Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran duniya daga nan Premium Hausa TV. Rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Katsina ta sanya ladan naira miliyan 50 kan wasu 'yan fashin daji guda biyu. Wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan jihar ASP Abubakar ya fitar ta ce duk wani wanda zai taimaka da bayanai da za su kai ga kamo shugabannin 'yan fashin masu suna Modi da kuma Jankere zai samu ladan naira miliyan 50. ASP Abubakar ya ce 'yan fashin sun kasance suna cin karensu babu babbaka a jihar ta Katsina, musamman ma yankuna da ke ƙananan hukumomin Kankara da kuma Safana. Ya ƙara da cewa sun yi tayin bayar da ladan kuɗin ne a ƙoƙarinsu na ganin an yi wa mutane adalci, ganin cewa batun tsaro hakki ne da ya rataya a wuyan kowa. Ya kuma ce hakan zai sa a kawo ƙarshen ɓata gari a jihar. Kakakin 'yan sandan ya kuma ce rundunar na yin kira ga kowane ɗan jihar da ya zo ya gabatar da bayanai da zai taimaka wa jami'an tsaro wajen kama waɗanda ke sahun gaba a yin garkuwa da mutane da kuma fashi a yankin ta jihar Katsina. A yankin na jihar Katsina, wasu fusatattun matasa sun fasa rumbun adana abinci na gwamnati da ke unguwar Gwagwa a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Matasan sun yi wa rumbun da mikiya ne da misalin ƙarfe 7 na safiya, inda suka yi wa wasan buhunan masara da kuma na hatsi. Mai magana da yawun 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja, Josephine Ade, ta tabbatar da faruwar wannan al'amari wa manema labarai, inda ta ce tuni suka tura jami'ansu zuwa yankin domin shawo kan al'amarin. Rahotanni sun bayyana cewa fasa rumbun abincin ya janyo cushewar hanyar Gwagwa Kormo, wadda kuma ta dangana da unguwar Diye da kuma ɓangare na Jabi. 'Yan Najeriya da dama dai na ci gaba da kokawa kan matsin rayuwa da suke fama da shi biyo bayan janye tallafin man fetur da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta yi. Tsare-tsaren tattalin arziki da gwamnatin ta zo da su sun janyo hauhawan farashin kayayyakin abinci wanda ba a taba gani ba a baya-bayan nan a ƙasar ta Najeriya. 'Yan Najeriya da dama dai na ci gaba da kokawa kan matsin rayuwa da suke fama da shi biyo bayan janye tallafin man fetur da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta yi. Tsare-tsaren tattalin arziki da gwamnatin ta zo da su sun janyo hauhawan farashin kayayyakin abinci wanda ba a taba gani ba a baya-bayan nan a ƙasar ta Najeriya. Rundunar sojin ruwan Najeriya ta kama wani jirgin ruwa na ƙasar Ghana wanda ake zargi da hannu wajen satar ɗanyen man fetur a Najeriya. Rundunar sojin ruwan ta ce ta kama jirgin ruwan ne mai rijista da ƙasar Ghana, wanda kuma ake zargi da satan ɗanyen mai. An kama jirgin kusan mil 174 daga gaɓar ruwan Najeriya, mai kuwa tazarar kilomita 320 lokacin da ya nufi jamhuriyar Benin. Jami'in yada labarai na rundunar sojin ruwan Najeriya, Laftanar Hussein Ibrahim, a wata sanarwa da ya fitar ya bayyana cewa jirgin na ɗauke da ma'aikata guda 13 a lokacin da aka kama shi, 'yan Najeriya 12 da kuma ɗaya ɗan ƙasar Ghana. Sanarwar ta ce jirgin ruwan na ɗauke da kusan lita miliyan 2 na ɗanyen man fetur. Ƙasar Amurka ta kai agaji karo na farko a yankin zirin Gaza, inda jirage guda uku suka harba wa mutane sama da 30,000 kayayyakin abinci daga sama. Wannan dai shine karon farko da ƙasar Amurka ta kai agaji zuwa Gaza tare da haɗin gwiwar sojojin saman ƙasar Jordan, bayan sanarwa da shugaban Amurka Joe Biden ya yi na cewa za su kai kayan agaji a yankin na Gaza. Shugaban wata fitacciyar ƙungiyar agaji ya shaidawa manema labarai cewa akwai tsananin yunwa a arewacin Gaza. Aƙalla mutum guda 112 ne suka mutu a lokacin da jama'a suka yi rububin karɓar kayan agaji a wajen birnin Gaza a ranar Alhamis. Hamas dai na zargin waɗanda suka kawo agajin da kisan mutane. Isra'ila ta musanta hakan kuma ta ce tana gudanar da bincike kan al'amarin. Jirgin farko na Amurkan ya zo ne a daidai lokacin da wani babban jami'in Amurka ya ce tsarin yarjejeniyar tsagaita wuta na mako 6 a Gaza na ƙasa.
Ɗaruruwan masu zanga-zanga ne suka cika titunan Dakar, babban birnin Senegal, tare da kiran a gudanar da zaɓe kafin wa'adin mulkin shugaba Macky Sall ya ƙare a watan Afrilu da ke tafe. Mr. Sall ya fusata 'yan ƙasar bayan ɗage babban zaɓen da aka shirya a watan da ya wuce da kuma kasa bayyana lokacin da za a yi zaɓen. A ranar Asabar, masu zanga-zangar da suka hada da jam'iyyun siyasa da masu rajin kare hakkin ɗan adam suka kira Mr. Sall da mai mulkin duniya. Sun kuma buƙaci a sako jagoran adawa Usman Sonko daga gidan yari. A makon da ya gabata ne jam'iyyun adawa suka ƙauracewa zaman tattaunawa da wakilan da ke shiga tsakani domin warware rikicin siyasar Senegal, waɗanda shugaba Sall ne ya samar da su. Sun kuma ba da shawarar gudanar da zaɓen a watan Yuni mai zuwa. To, ƙarshen labaran namu na wannan lokaci kenan daga nan Premium Hausa TV.